Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja a yau safiyar Talata kenan. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana gayatuwa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima. To kamar yadda ake gani, bakon namu na yau wato matashin ɗan siyasa ne, Honorable Shamsu Lawali Bilbis, wanda kuma ya shigo takanas domin mu tattauna akan abin da ya shafi dambarwar sauyin sheƙa daga jam'iyya zuwa jam'iyya da kuma sauran batutuwa da suke da alaka da siyasa. Honorable Shamsu Bilbis, barka da shigowa.
Barka ne, malam.
To wadalla.
Barka da zuwa.
Barka.
To ko da yake yanzu ba bako ne za a ce kai da kai tsaye ba.
Gaskiya ne.
To bisa ga la'akari da wannan maudu'i namu na yau, duk da za mu so mu fara da jihar Zamfara, jihar ka ta Zamfara, duk da irin guguwar da ake ganin ta turnike wacce aka samu sasanci tsakanin wato gwamna Matawalle da wato tsohon gwamnan jihar wato Abubakar Yari da ma sanata Marafa. To har yanzu ana ganin ku a cikin jam'iyyar, ko da yake har yanzu kuna da wata fata ta samun nasara a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
Na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta 17 ga watan 5 ko 2022, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijiran manzon tsira alaihi salam.
Mm, 16. 43 haka. Sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Umar, kamar yadda kai mun tambaya na matsalar canza sheƙa musamman ga jiha ta, muna tunanin samun nasara ga jam'iyya ta PDP wadda kowa ya sani a jihar nan APC da waɗanda ke cikin APC sun talakawan jihar kamar sun ishe su.
To.
Ko ba haka ba? To wannan magana zan iya ansa maka, nasara za a iya samun ta a koda yaushe saboda a jam'iyyar PDP, saboda ita nasara daga Allah take, shi ke ba da ita.
A jam'iyyar PDP.
Kamar yadda kasancewa mulki na Allah ne, shi ke ba da shi a lokacin da ya so kuma ga wanda ya so, kuma ya karɓa ga wanda ya so. To wannan ba zai sa duk wani ɗan jam'iyyar PDP ya ƙasa a gwiwa na cewa zai samu mulki a jihar Zamfara ba. Tun ma ga in za ka tuna, kai ɗan jarida ne, abin da ya faru 2019, wannan zai iya baka ƙarfin gwiwa kai da ba jihar kake ba ka sa ran cewa PDP za ta iya san mulki.
To kuma yanzu jira kuke idan kotu an samu wata matsala kotu ta karɓa ta ba?
Ba haka nake nihi ba, ina buga ma misali da abin da ya faru wanda kai baka san zai faru ba.
To, eh, eh,
Balle yanzu a siyasa ta jihar Zamfara, kamar yadda na santa, jiha ta ce, na san matsalar da ke cikin jiha.
mm,
Duk wanda ya zo ya ce ma jihar Zamfara yana da sayin akan abin da yake so za a yi, to ya yaudari kanshi.
To.
Saboda wata jiha ce wadda take cikin wani hali na la haula wala quwwata, sai dai abin da Allah ya. A shekau kaga yanzu jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya wanda ba wai Najeriya ba, duniya ta sa mata ido ta gashin al'ummar da ke cikin jihar nan sun san ciwon kansu, sun san me suke yi, sun san meye zafin kansu ko ba su sani ba. Dalilin da yasa na ce ma haka, ai an yi magana za a koma PDP da shi Kabiru Marafan da shi Shehin har bayan sallan nan akan matsayin koma su na PDP ne ko? To talakawan nan sun yi murna sakamakon ba wai jam'iyyar ma ce damuwarsu ba, a'a, mulkin wanda ke mulkarsu Shine damuwarsu.
shine damuwarsu.
Saboda in ka auna, akwai masifa in ta samu ta fi ƙarfinka, amma ya nuna damuwarka ga al'umma take shine. To wannan ya sa talakawan nan su kuma ba wai damuwarsu a'a jam'iyyar ba, su wannan abin da ya dame su kuma aka nuna da su da babu duk ɗaya.
Amma Shamsu, a matsayinka na musulmi akan ce sulhu alkhairi ne. Wannan murna da kake cewa talakawa jihar Zamfara sun yi bisa ga saɓani ɗin nan, kana gani abu ne da ya dace?
Sulhu alheri ne tabbas, haka musulunci ya tabbata. Amma kakkamanta abin da ake ce ma alheri na cikin sulhu wanda aka yi shi dan Allah. Shi sulhun da aka yi dan Allah shine alheri.
Wannan akwai ayar tambaya kenan.
Allah aka yi kenan.
Akwai ayar tambaya.
Kuma zan iya baka amsar ta.
To.
Duk abin da ka ji na faɗi, in ka tambayan zaka samu amsar shi.
To me ina aka samu matsala?
Abin da yasa na ce ma sulhun an yi shi dan Allah yake zama alheri, wanda ni zan yi mu ceci wasu rayuka wanda suke cikin masifa, ba wai don gurin kaina ba. In an yi sulhu ne domin a ceci rayukan al'ummar jihar Zamfara, to wannan Allah na iya sa alheri ciki kuma ya kawo lada. Amma yau an ce an yi sulhu, mun ja daga, ka ja daga, ka ce ba mu iya, mun ce ba ka iyawa, kowa kujerar nan yake mawa. Sai muka koma muka ce mu al'ummar jihar Zamfara talakawa, ku bari za mu taimake ku, za mu bi yanda za mu yi, in Allah da ƙarfin Allah za mu anshi kujerar nan mu ba wanda muke tunanin zai damu da damuwar ku. Sai aka waye gari aka zo aka fara shiga ɗaki. Ni na san da maganar ƙarshe ta shugabannin nan, mafi akasarin su cewa suka yi a saurare su a ranar da aka yi hidimar sallah, a saurare su, za su zo su kai ƙarshe su koma su gama matalaka halin da ake ciki. To talakawan nan suna kan murna da farin cikin cewa su za su tashi daga wannan hali da suke ciki, suna kyautata zaton inda za su koma in Allah ya taimaka za su samu sa'ida. Kawai sai aka ji labarin ai kuma alƙalami ya canja, sun zo sun haɗe. To kaga kenan in muka tsaya muka yi nazari, a dama damuwan nan ba ta talaka ba ce ba. Saboda yau kai da aka haɗe an ce to an baka makami kaza, ni an ce an bani kaza, an ce an baka kaza, kaga damuwa ba ta talaka ba ce dama. A'a, ina za mu samu mukamin mutum da mun samu muna zanna a nan Abuja. Kaga ba talakawan ba ne gaban mu. Ai a cikin tafiya akwai wanda suka ki tafiya, suna nan sun tsaya. Kaga akwai kamar irin akwai Honorable Ikar Aliyu Bilbis, wanda tsohon dan siyasa ne, gogagge ne ga harkar aikin gwamnati, wanda tsohon minista ne, ya yi minista, ya yi minista, ya yi riƙa ma'aikatu daban-daban. Kuma a Zamfaran nan babu wani wanda zai ɗaga ma hannu ya ce Ikira yaron shi ne.
Babu.
Ban san shi ba wanda zai ce Ikira yaron shi ne.
Har Yarima?
Lokaci kai ba ka da tarihi shi Ikira Aliyu Bilbis.
So su suka kawo Yarima kenan.
Shi dai lokacin da Yarima na gwamna, Ikira na ciyama. Lokacin Yarima Yana na local government.
Na jam'iyya. Oho, to.
Kuma ba ciyaman irin na yanzu ba, don yanzu ba ciyamu ma bane, sarakuna ne, naɗa su ake.
Je kana yi.
Je kana yi ka ne. Wancan shi ya ci kujera a ANPP ne, shi kuma ya ci kujera a PDP, shi ya kira. Wanda har suka samu wani issue tsakaninsu suka yi ta shari'a. Yanzu ka taba jin wani ciyaman da ya kai gwamnan shi shari'a? Akwai ciyaman ɗin da zai kai gwamnan shi shari'a?
A jam'iyyar ne da mabambanta.
Bambancin jam'iyya ne.
No, ka fahimce ni. A wannan karnin da muke ciki, kana ga akwai wani kamar sai a ce El Rufai cikin ciyamomin shi na Kaduna wani ya kai shi kotu?
Daga jam'iyyar PDP haka ko wani.
Misali. Ko ma wace jam'iyyar ce, yanzu kana ga APC na mulki, akwai wani ciyaman da zai hito ya ce shi ciyaman ne? Ai sai dai a naɗa shi, kuma jam'iyyar nan ce za ta naɗa shi. To kaga wannan shi yana ɗaya daga ciki wanda ya ce shi ba inda zai je, alkawarin da aka yi ba zai saba ba. So da sun je sun yi agreement da mutanen na jam'iyyar PDP akan za su koma, kuma an yarjejeniya, kowa ya sa hannu. Sannan shi ba zai saba alkawari ba, kwamma a ce yana nan ya tsira da mutuncin shi. To wannan dalilin ne sa shi ya ce ba zai je ba.
Sannan akwai irin Dauda Lawal Dare, wanda shi yanzu ana tunanin shi ne ma wanda zai takara a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP a matsayin gwamna. Wanda kuma yanda kake tunanin kana da mutane, su ma suna da mutanen nan. Yanda kake tunanin ka isa ka ce a yi, su ma sun isa su ce a yi. Kuma shi mulkin nan dukan mu ga Allah muke neman shi. Sannan talakan Zamfara yanzu ka gaya ma kowa mutum yake yi, ba fati ba.
Ba jam'iyya ba.
Ba jam'iyya ba, mutum ne yake yi. Saboda inda mafita take nan yake. Ba ranar da ba za a ce an yi kaza a Zamfara, mun ji abun ya fi ƙarfin ka, ba ka iya ɗaukan mataki, amma akwai nuna damuwa, ko ba haka ba? To yanzu sun zo sun haɗe wuri guda, kuma nuna mai tabbatar maka wannan tahiyar ba inda za ta.
To akwai tambayoyi a ƙarƙashin wannan kamar haka. Wato na farko dai masu iya magana sukan ce ita wannan fa siyasa kasuwar buƙata ce kuma kamar biki ne.
Eh, wannan gaskiya.
Idan kai min in yi maka. Ba Zamfara ba, duk jihohi za mu ga akan yi, ko a jihar Kano watakila za mu shiga zuwa anjima, inda duk ake bukatan wani ya zauna ko wani ya shigo, to sai an fa gaya masa abin da za a bashi. Wannan zargi da kake yi wa su Yari cewa ba talaka ne ba a gabansu, anya kuwa ba abu ne da ya saba wa tsarin demokaradiyya ba?
Eh, to ni ban san ta inda ya saba ma tsarin demokuraɗiyya ba. Abin da ya sa na ce ma haka, kamar su a lokacin da suke magana da talakawa, su nuna ba mulkin ba ne, ceton talakawan ne gabansu. Ko ba haka ba? Ceton talakawan ne gabansu, shi suka sama gaba. To a kawai duk wanda ka ji an ce an shiga ɗaki an ba shi mukami ya ƙyale da magana talakawa, sannan bai dawo da ai a matsayinka na jagora ma a taƙaice, in aka ce za ka shirya da wani, to kana son a baka time na ka zo ka gaya ma wanda kake jagoranta, ka tara su ka gaya masu ga halin da ake ciki. Ni ina da yaƙinin da zai zanna Zamfara ya tara talakawan da ke biye da shi, ya hau mambari ya ce kun yadda in haɗe da
Ba za su amince ba.
Za su ce mai a'a, ba mu yadda ba. Ni na san garanti wannan za ta tabbata. Ya hau mambari ya ce kun yadda mu sasanci mu haɗe da Matawalle, za su ce mu ba mu yadda ba. Saboda
Menene matsala Matawallen nan ne da aka sako shi gaba saboda sauya sheka da ya yi daga jam'iyyar PDP, watakila bita da kullin kenan da?
A'a, ai Malam Umar, wannan matsala ta shi ina ga mun taɓa tattauna ta da kai anan, wanda na gaya ma a cikin jihohi 36 na muke da su a Najeriya, babu gwamnan da ya kamata ya yi abu wanda bai damu da kowa ba, yana yin shi kawai akan mulkin shi kuma tsakanin shi da Allah irin Matawalle.
Saboda?
Saboda abu ne wanda ka same shi baka taba zaton za ka same shi ba. Ka hito dai takara, kai kanka ka san takarar da ka hito a zannar da kai a ce za ka ci zaɓen ka, ba za ka ce i ba, saboda ko local government din shi bai ci ba a wannan lokacin. Aka zo Allah ya nashi iko, aka ba shi wannan mulki, sai ya koma ya zargi wancan. Har shi Abdulazizin da ya haɗe da shi yanzu, ba maganganun da bai haɗi kanshi ba. Akwai lokacin da ya ce zai ma je da kanshi zai kamo shi a gida, in ba ma security shi ba zai iya, zai je ya kamo shi. Kowa ya ji wannan karara. To kaga sai ya zamanto ita na yi wannan hira lokacin anan cewa ita kasuwar siyasa, in kana haɗe da mutum, duk ɓannarka ba zai gani ba, zai rufa, kuma kai ne mutumin kirki. In kuma ba ku tare, to duk yadda kake kyautatawa ba zai faɗi kyautatawa ka ba, neman laifin ka zai. Sannan mu ɗan adam ne, yan adam kuma duk wanda ya ce zai biya gano laifin ka, to sai ya gan shi fa, dan kana yin shi dama, ko ba haka ba? To wannan shine yasa na gaya ma maganar Matawalla a jihar Zamfara, tabbas sai dai a talakawa karfa karfa, amma mu mun san talakawa ba su san shi, kuma mun san ba su san shi, kuma mun san ba za su yi shi ba. Sai dai Allah muke roƙo kuma ya ba duk wanda yi cancanta wanda zai taimaki talakawa wannan kujera.
To akwai wata maganar da ake cewa mutane kuma da yawa sun zauna kujeran nan daga Zamfara, har ma shi sakataren jam'iyyar PDP na Zamfara ya zauna akan wannan kujera. Wasu suna da ra'ayin cewa fa al'ummar jihar Zamfara fa jam'iyya suke ba mutum ba. Kuma ɓata lokaci ne ma a ce PDP za ta samu nasara ko wata jam'iyya ta NNPP ko wane ne, tun da Zamfara ta taso a ƙarƙashin Yariman Bakura an yi NNPP, daga NNPP aka dawo, ko shi Shinkafi ma daga NNPP ya canza sheka zuwa PDP. To haka zalika shi ma Yari a ƙarƙashin NNPP ya yi wannan mulki. So ana ganin cewa yanzu da Matawalle ya dawo jam'iyyar APC, to.
Nan ne fa hankalin 'yan Zamfara yake, wato kamar tun kaka da kakanni ne tsarin Zamfara waje guda ake.
To, ka san akwai wani abu da kake yi, in dai zaman ba ana yin shi kan yadda ya kamata ba, dole ne yau da gobe kowa ya fahimta. Ai bai a ce su talakawan Zamfara kullum cikin duhu suke. Ko ka fahimci me nake
To Yanzu
Duhu. Wancan ɗin da suke ta bi duhu.
Yawo a duhu ne gaskiya, ba mu waye ba wallahi.
A lokacin.
Wallahi ba mu waye ba.
Amma yanzu.
Saboda a wancan lokacin in an ce ku yi nan, ku yi nan ne kawai. Amma yanzu duk talakan da ya zanna siyasa ta yi a zo a bashi ₦1,000 ya je ya zaɓe, to ya yaudari kanshi a jihar Zamfara.
Musamman saboda
Talakan da ya zo yanzu ya ce wai ranar zaɓe yake jira a bashi ₦1,000 ko 1,500, to ya yaudari kanshi. Saboda ya san wannan 1,500 za ta jawo mai baƙin ciki na kusan shekara 4 in yi wasa. Wanda an baka 1,000 an gama da layinka. To kaga yanzu talakawan Zamfara, tun da haka ga an yi lokacin da Yarima zai zo ya ce talaka ya ƙi, ko kuma wani zai shigo ya ce in ba a yinka ba a yinka kawai.
Yanzu an kai gabar da in Yarima ya ce a yi ba a yi
Garanti ne wannan. Yarima ba lalle ba ne yanzu a Zamfara ya ce shi ke da Zamfara gaba ɗayanta. Ai an ja daga da shi da Abdulaziz Yarin, ko ba a ja ba? Wanda sai da ta kai Abdulaziz Yarin in ya shiga Zamfara shi ke da mutanen. Yanzu ya zo sun haɗe da wannan bakin abun da suke gani a jikin Matawalle da shi Yarima, yanzu zai shahe shi. Condemning ne na talaka. Shi talaka basifar da ta tame shi yanzu, a ko da yaushe za ga mutane da kaya a kai. Wani zai rasa ina zai je.
Ana hijira.
Kafin sallan nan, a satin sallah, kafin satin daga shi sai sallah, akwai garuruwan da akwai gari guda wanda an ɗauki mutum ya kai mutum 100. To je ka, abun ya fi ƙarfin ka, baka iya ɗaukan mataki. Amma wace damuwa ka nuna a rayuwa? Saboda shi ɗan adam yana da amfani, sannan kuma Allah ya riga ya karrama shi, to ya kamata kai ma ka karrama shi yadda Allah ya karrama shi, ko ba haka ba? To amma bai yiwu a matsayinka na shugaba, abu ya faru a jiha ka, kuma kai ne chief security na jihar nan, kuma har kana hitowa kai maganganu marasa daɗi, har talakawa nan sun fara tunzura.
Kamar waɗanne irin maganganu kenan?
Eh, kamar kaga yanzu za a hito, ana iya a zo a yi abu ya ce ku kuka tokale su.
To.
Oh, to 'yan bindiga.
Suna iya shigowa confirm. Kaga kamar wanda aka ɗauki mutum 101, mutum 100 da wani abun ne a wannan garin. Ina gaya ma nan onda tsafa ne garin yake. To kaga wannan garin, ina ganin abinda manyan suke faɗi, ai jansu suka yi, su suka fara takularsu, su suka fara jinsu. To kaga wannan magana ce, shin talaka zai ji da wannan masifai? Ko kuma duk wanda ya gaya maka wannan abun bai sasanto ko kuma ba iya kai ƙarshen shi, ka gaya mai bai yadda da ma Allah ba ne kawai.
To za a iya bi ta hanyar sulhu ɗin.
Akwai hanyoyi wanda za a iya bi. To amma yanzu abun da ni ya ban tsoro gaba ɗaya da na hango, kaman ba ma magana talaka suke ba, ba ma so suke abun ya kare ba, balle a sanya za a kare da shi. Sau in so suke abun ya kare, kana bisa kujerar mulki aka anshi mulkin cikin ikon Allah ba tare da kana tausayin talaka ba, kai ma da ka dawo aka baka, in baka tausaya ma talaka ba, ka san wancan dan talaka aka ansa. To an zo ana kokuwa an san mulkin ka tsorata, sai ka fara shiga manya, ka zo ga shugaban kasa ka ce a taimake ka, sai aka zo aka haɗe. Me zai ana ka ci gaba da abin da ka ga dama in ka koma mulkin nan? Kaga ba ta talakan ake ba. Shi kuma talaka yanzu abin da ya rage gare shi, ko ina yake, kawai ya koma ma Allah. Saboda mu ma kanmu akwai kurakuran da muke yi tsakaninmu da Ubangiji mu. Dama Allah ya ce in kun ga canji daga gare ku ne, ko ba haka ba? To sai mu tsaya mu natsu mu gano me muke yi wanda muka samu irin wannan matsalolin. To wannan duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke da hope, wanda in ka dogara da Allah ke yi, kuma ka ikilasi da cewa shi zai baka, to ka manta da kowa, ka ɗauka za ka yi domin wa'annan sanadiyar su Allah zai taimake ka kuma ka samu. Shi yasa ba mu da hope cewa PDP tana iya ansar Zamfara ko da yaushe, kuma ba mu da hope cewa Allah zai taimake mu, dan gare shi muke nema kuma shi ke badawa. Wannan kalaman da kamar irin shi Ikir Aliyu Bibi zai kifin su, irin su Dauda Lawal Dare, irin su na Bature, duk akwai manyan da suna nan a PDP nan sun ce su tun da an yi alkawari suna nan, to suna nan ba za su koma ba. To kaga kuma wannan su da suka tsaya, mu a matsayin mu na talaka masu neman mafita, muna nan muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa abin da suka furta da bakinsu shine a cikin zuciyarsu.
A kwanakin baya ana ta yawo da maganar cewa wannan saiwa manyan sarakuna motoci na alfarma, wanda kuma yana ɗaya daga cikin irin kamar hanyoyin magance zarge-zargen da ake cewa akwai fa Hannuwan wasu sarakuna a cikin harkar bindiga ɗin nan a jihar. Ba ka ganin kamar irin wannan kamar wani mataki ne na ƙoƙarin daƙile irin faruwan wato wannan, amma sai ya zama kuma an maida abin wato an canza ma'anar zuwa wata fuska daban?
Kamar daƙile ta'addancin?
A'a, kyautar da ya yi wa sarakunan an canza, PDP da sauran jam'iyyun adawa suna canzawa abin ma'ana cewa bata dukiya ce, alhalin kuma akwai hannun sarakuna da ake zargi a cikin harkar wato ta'addanci.
Ni ba wai wani ba, ni da ba kowa ba, na ce wannan abin da ya bata dukiya ce. Kuma ai kuɗin motocin da ya ba, ai ba ko ina ya ba da su ba. Akwai wanda ba ba ba. Kaga abin neman suna ne. Ai ya ba ni ya zo Hakimi, ai akwai hakimai da aka bani wurin uwayen ƙasa.
An ce duk wani babban sarki ya ba shi.
Ni a ƙasa ta ba a bana ba. Akwai kuma irin su da dama. Ina ga ma wannan ai buɗe ji zan yi ko ba gane ba. Akwai kuma irin su da dama. Sannan kuma wannan bai da wani amfani ɓangaren harkar wai kawo daƙile wai rashin tsaro ko makamantan haka. Yau akwai wasu abubuwa da muka manta, idan masifa ta same mu, mu koma ma Allah, da shi zai muna maganinta. Amma yau sai a yi to a yaudare ku a ce a yi kaza. Yanzu lokacin azumi cewa duk masallatai za a yi ciyarwa, za a yi waye, kuma waye ba. Kaga tun kana yaudarar dan adam, ka zo kana yaudarar kanka, har ka zo ka shigar da yaudara tsakaninka da Ubangijinka. Don duk abin da bai karhin ka ba ka ce za ka yi.
Ba a yi ciyarwar yadda ya kamata ba ne ko dai ba a yi gaba ɗaya a ce gwamna jiha
Na ce maka ba a yi, ai da Hausa muke magana.
Kwata-kwata kenan.
Da Hausa muke maganan nan. Ba a yi ba, in ƙara maimaita maka, don ni ban ga an yi ba, ban kuma san inda aka yi ba.
Ciyarwar?
Yi a masallatai ba, ai da ana yi a masallatai lokacin yarima, ai na san ana irin wannan. Za ga duk azumi ya kama, kowane masallacin juma'a da na ɗariƙa izala za a yi ciyarwa enough, mutane za su ci abinci. Amma yanzu in ka ga ciyarwa, tabbatar manyan 'yan siyasa ne waɗanda Allah ya ba iko suke irin wannan ciyarwa. Akwai waɗanda ke yi, mun san su, kuma su talakawan jihar Zamfara sun sani, ko ba haka ba? To kaga duk irin wannan abu ne wanda magana gaskiya talakan Zamfara, in kana wajen Zamfara, abin da ya kamace ka kai mashi addu'a, Allah ya ba shi ikon gano ina mafita take bita, shine kawai, ba wai tsayawa ko kwanton ya zai yi ba ko me ya kamata yi.
To ina ga kafin mu shiga ko mu tsallaka zuwa ga waɗansu ɓangarori na Najeriya har ma da siyasar sama, musamman yadda ake lokacin da ake dambarwar wato sauya sheka a sauran jihohi, bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je mu ɗan numfasa. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka gari ya waye ne wanda yake zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Talata. Kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin daɗin inda shirye-shiryen suke kasancewa. To barkanmu da dawowa.
Barkamu da dawowa, Honorable Shamsu, barka dawa.
Malam Umar.
Watakila mu sake dawowa Zamfara a can ƙarshe, amma yanzu mu koma siyasar, wato a daidai lokacin da ake dambarwar sauyin sheƙa daga manyan jam'iyyun nan, sai kuma ga wata barazana da waɗansu ke ganin cewa jam'iyyar nan ta kayan marmari ta NNPP ta zo a lokacin da ake ganin wato PDP tana barazana ga jam'iyya mai mulki ta APC, sai kuma ga wata wani kalubalen. Ya ka kalli yadda ita wannan jam'iyya cikin watanni 2 ta zo ta shahara har take ta ƙwace manyan mutane? Kana ganin wannan ba zai shafi wato managartar shugabancin PDP din ba?
To gaskiya ne. Watan ka gane, Malam Umar, ita siyasa calculation cewa.
Lissafi.
Allah, lissafi ne, da ya ɓace ma ya ɓace.
To me ya ɓace a cikin lissafin Kwankwaso?
To ana dawowa a ƙara buga lissafin.
Eh, sai ka gaya mana inda lissafin ya ɓace wa Kwankwaso.
Kana ji, ita kanta yanzu jam'iyyar da ke mulki, a ce ta kawo wa ke gabanta wanda take ɗar da shi, ba ta kawo wannan jam'iyyar ta NNPP.
Ba ta ciki ko?
Ba ta ciki. Magana gaskiya kenan. Ai a kowace ƙasa za ka samu fati biyu ne wanda in wannan bai an samu wannan gogayya suke tsakaninsu. Ita kuma wannan jam'iyyar, ni abin da ɗauka, Kwankwaso ya yi ta ne ko ya samo ta ne domin ni anyhow yana son cikin ikon Allah ya anshi jihar shi Ta Kano.
ta Kano.
Kuma wannan zai iya anshi jihar shi, saboda kusan duk wani, kamar a ce kusan duk wani da ke jihar nan manya suna tare da shi, wanda kamar satin da wuce zuwa sati 2 na samu labarin akwai wasu 'yan majalisu na jiha wanda suna baro jam'iyyunsu suna dawowa cikin shi. To kaga dan majalisar Kano ya dawo wannan jam'iyyar, sai dai mu ce zai yi amfani a jihar shi, amma ba a ƙasa ba. Ka fahimce ni?
Ba kuma a jihar Zamfara
ba. Ba kuma a Zamfara ba, kuma a jihar Zamfara ba, kuma ba gane ba. Amma tabbas ya yi ƙoƙari kuma yana kan ƙoƙari. Amma magana an san ƙasa ga wannan jam'iyya mai kayan marmari kace ko, to bata ma ko taso ba.
Akwai maganar da tsohon gwamnan jiha Abia ya yi, wato Orji Uzor Kalu, wanda yake cewa idan fa wato aka yi wasa jam'iyyar APC ta tsayar da ɗan takara daga kudancin Najeriya, to fa shi bai ma yi magana ko Atiku zai samu takara ko Bukola Saraki ba, ya ce Kwankwaso ya kama hanyar shiga fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock. Ya ka kalli maganganunsa? Har kawo yanzu ana ta sharhi akan bayanan nasa, duk da cewa shi dan jam'iyya mai mulki ne.
To kaga ai kamar yadda shi yana cikin jam'iyya mai mulki, sannan shi ya faɗi wannan magana, shi ya san wacce waina suke toya a cikin jam'iyyar nan Ta APC.
ta APC.
Bai san, shi ya san matsalolin da suke fuskanta, shi ya san me. Amma mu yanzu muna amfani da zahiri, abin da muka sani me yake bayyane. Amma can inda akwai wani shirye-shirye da suke, in suka yi bombin da su da PDP za su rasa, wannan zana iya ɗauka, saboda dama ai ɗayan biyu ne, ko na ɗaya ko na biyu ko na uku. To kaga tun da shi ya furta haka, amma yanzu a zahiri ko ga yanayin taro, a ce za a kira taro na al'umma, ai al'umma ke zaɓe ba wasu ba.
Ko ba haka ba? Kaga ita wannan jam'iyya da muke magana ta PDP, wanda ba tun yanzu ba, kowa ya san wace ce, sannan ita ta fara riƙon ƙasar nan. Sannan ni yanzu a matsayina na yaro wanda yanzu nake tasowa ko makamantan haka, inda za a ce misali manyan mu suna jin shawara, akwai abokin aikin ka a hirar ku ɗazun, a labaran ku da kuke yi a ɗazun, ta kawo wani maganan wata mata da ta yi kan cewa ya kamata manya a riƙa auna kwakwalwarsu da kika ce, ka gane, a riƙa auna kwakwalwarsu kafin a ba su wani makami, sakamakon suna yin abu wanda ya wuce misali.
a
To yanzu ka kula manyan kasan mu, wannan maganar da wannan matar ta yi, wallahi gaskiya ne.
Gaske ne.
Ina iya ma ƙari akan maganar ta.
To.
Ƙarin da zan yi shine, instead of a ce manyan mu yau za su koma gefe su ɗora ku yara suna guiding naku yanda za ku yi mulkin da yanda za ku tafiyar da shi, to ba za su yi ba. A koda yaushe shi ne wurin in ba ji ya bai iya motsi ba, shi bai san a ce ba shi ke da mulki ba. Wannan abubuwan na san mulki ya shiga manyan mu, san da tara dukiya ya shiga manyan mu. Sau da yanzu duk wani yaro matashi iri na hito zai yi takara, ko da age ɗinka ya kai, iliminka ya kai, wayanka ya kai, ba ma a sanin kana yi. Sannan mu mun sani in shekarunka suka ragu, tunaninka na raguwa. In shekarunka suka karu, tunaninka yana raguwa. Kowa ya sani wannan, haka take.
Amma matasan nan da kake magana a daidai wannan lokaci fa su ne ma kan gaba wajen rikicewar a ƙwaƙwalwa din, musamman in aka yi la'akari da rahotannin da NDLEA suke fiddawa. Idan aka tura matasan nan gaba da wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, idan za su kai ƙasa?
To gaskiya ne. To in tambaye ka, su yan NDLEA da ke maganin matasa sun samu matsala ga shaye-shaye, to in muka koma baya, waye ya causing ɗin matsalar shaye-shayen matasan?
A to sai ka faɗa.
A baka sani ba.
A ni ko Sani ba sani.
To manyan ne. Na ɗaya, kakkamanta kai yanzu ba ka iya gane adadin shekarun da ba a ɗauki ma'aikatan NDLEA ba a Najeriya.
Su ke
In ba tun 2019 da a ba Buba Marwa ba ne, shi wanda aka cire tun lokacin shi ne aka yi abubuwan na ɗaukar su.
Sai da Buba Marwa
Ƙarshe sai da aka ba Buba Marwa aka ɗauke su. Kafin a ɗauki wa'annan mutane ma'aikata, an shekara za ta kai kusan 10 baya ba a taɓa ɗaukar ma'aikatan NDLEA ba. Sannan kakkamanta an zo a Najeriya an rihe muna boda, amma a bodojinmu na Najeriya sai da ta kai ka shigo da ƙwayoyi ya fi sauƙi da ka shigo da buhun shinkafa.
Haka ne.
Ka gane ko? Wanda ni da wayona na san akwai lokutan da in ka ga ma'aikacin NDLEA in kana shaye-shaye, yanda ka san za a zare maka rayuwa haka za ka ji, saboda kana tsoron su. To ya kasance ba a ɗaukar ma'aikatan, matasanmu kuma ba aikin yi. Sannan poverty nan da kake gani, ba abin da bai kawowa.
Talauci.
Ba abin da talauci ba zai causing ba. Talauci yana haifar da yawan zinace-zinace, yana haifar da yawan shaye-shaye, yana haifar da yawan abubuwa na rashin gaskiya. So da yau in talaka ne kai, Allah bai kiyaye ka daga wasu abubuwa ba, rayuwarka tana iya shiga irin wannan damuwa, ko ba haka ba? Amma matasan suna ƙoƙari. Ai ba kowane matashi ba ne ke shaye-shaye. Tunda nake ni, ko ruwa da zai canza kama sai in ban sani ba.
To ai ba ku da yawa ai ana
Ko me mu irin su mu kuma ka san ni ba zan fari na saba da hura.
Ana maganar mafi yawa ne a
Yanzu misali, yanzu akwai abokina Abubakar Sani Dadi, a nan Abuja yake, kuma yana ne ya fito takara ta reps. Amma in ka auna wani babba ne yau wanda ya fito, ai dukan mu mukan so a ce tunda ya fito matashi ne, kuma ya san ciwon kanshi, kuma ya fito da wani zeal na zai yi takarar nan misali, ko kuma yana son ya same ta. To kaga ya kamata a ce cikin manyan nan wani ya kamo hannun shi ya ɗaga shi. Ai yaro duk in yana rarrafe, lokacin da zai fara iya tafiya, akwai wani abu da Hausawa suke kira tata, ana koya mishi tafiya kenan. To amma waye ya muna haka? To kaga wannan shine mu matasan Najeriya muke buƙata yau. Yanzu kamar da shi Abubakar Sani ya fito cewa yana son wannan house rep, to sai aka ga cancantar shi da natsuwar shi, bai shaye-shaye ba, wani rashin gaskiya da ya aikata ba, wani abu, to sai a kamo hannun shi, sai a nuna shi. Ko da bai kai ga wannan wurin ba, ai mun san an muna, kuma ka san shi mulki na Allah ne, shi ke ba da shi, ko ba haka ba? Ba za ka ga laifin kowa ba. Amma an baka da hikimar ka da wayanka a matsayinka na yaro, ina za ka?
Watakila dabarar ka yabi jam'iyyar ku ta PDP ne wajen kawo shugaban matasa na ƙasa a matsayin wato mafi ƙarancin shekaru a tarihin siyasar ƙasar Kadada.
Ka ce
Watakila ya sau kake ka yabi jam'iyyar PDP wajen kawo matashi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Mai
To PDP nan yake kuma ita ya hito, kuma yanzu kana ga in APC ma hito ya san da shi?
Ba za a san da shi.
To ya zai san da shi? Yanzu bari in tambaye ka, jam'iyyar APC duk wani abu na takori matashi a cikin jam'iyyar ta gama yin shi.
To.
Ta yaya?
Yawwa.
Kin iya samun amsa. Ai ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce duk wani abun da ake sai da shi ₦100 a lokacin da take neman mulki yanzu ya koma 500. Kai kuma matashi da ke buge-buge, kila ₦200 gare ka, in ka sai abun nan ₦100 za ka rage ₦100 domin hidimar yau da kullum. To an ce 500 yake yanzu, ka auna kamar da magana sai da fam na neman takarar president, nawa aka saye shi last time? Bai wuce 20 million.
27.
27 to 27 million, 27 yanzu yana nawa? Miliyan 100.
Shi ma ya ninka sau uku.
To ka auna masa saboda Allah, ba abun da bai ninka ba. To shi kuma wannan matashi ya za a je ya faɗa mu jam'iyyar da ko sayan fam ɗin nan ya ba a ma san yana yi ba? Ai ka zo inda za a damu da kai kamar yadda ka damu da al'umma.
Wato dai kana nufin ita jam'iyyar APC ba ta ba matasa dama kenan yadda ya kamata.
Bata ma ba su ba, sannan kuma ban san lokacin da za ta ba su ba, don ba ta su take ba, su ke kiɗin su, suke rawarsu, yawwa.
To mu kalli batun ita takarar jam'iyya ta PDP, me zai iya zama barazana? Ana magana cewa lokacin da Bola Ahmed Tinubu fa ya samu wannan tikiti, ya ɗauki wani wato gogarma daga arewa, ko kuma shi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya samu wato damar ɗaukan shi ma wani gogarma daga arewa, to fa an binne tarihin jam'iyyar PDP, ko da kuwa Atiku Abubakar ne ya samu wannan tikiti. Ya ka kalli wannan hasashe?
Su suke tunanin haka, amma yanzu cikin biyu ɗin nan wa kuka ba tiket ɗin ne?
A wa suka ba?
Ai da gangan ne ba wannan tambayar, ina sana ne ba tambayar.
To wa suka ba tikiti?
To mutumin da akalla yanzu an ce sama da mutum 20 ya sai fam, ka kira min mutum biyu kawai. A APC mutum wajen 20, sama da 20 sun sai fam.
Na shugabancin ƙasa ko kuma na wasu?
Kuma na shugaban kasa. Na shugaban kasa.
28.
28 kinji. To ka kira min mutum biyu, shi yasa na ce wa kuka ba? Ai tambayar ina sana na yi ta. Ka fahimce ni, amma ka kamanta.
To babu tabbas kenan dai su biyun cikin su wani ya samu.
Ba lallai ba ne ba. Ai 28 yanzu mu zanna nan mu ce cikin biyu ɗin nan muke, ai ba yanzu ka kamanta former president na PDP, tsohon shugaban kasa Goodluck ya sai fam ɗin nan.
Ya saya ƙwarai.
To kuma za a ce shi ba mu ma kawo shi cikin biyu ɗin nan ba. Sannan kana ganin duk da muke dan adam, a hasashe na dan adam, in bai samu wata majiya mai ƙarfi ba zai zo ya sai fam?
To wato banza ba ta kai zomo kasuwa.
Ka gani, sai an sha wuya, ko ba haka ba? To ita kuma PDP nan da ake magana wai ko da Atiku aka ba mu, yanzu abin da muka ɗauka, PDP duk wanda aka ba mulki zai iya kawo ta.
Oh, a PDP?
Eh.
Ba ku da shakka.
Ba garanti ne, ka gane? Akwai abin da ya sa ni wannan magana.
To ya kamata mu san dalilin kuwa.
Ai, air hope Iya hope na talakan Najeriya ya gama sa hope, ya sa ran za a yi mai abu a jam'iyyar APC, ya gama. Tunda bai samu ba kuma dole ya haƙura.
To amma baka ganin kafin ita ma jam'iyyar APC ta zo, PDP haka dai aka yi ta kuka da ita?
Yawwa, amma kake manta ita jam'iyyar PDP nan shekarar ta 18 tana mulkin ƙasa.
Me 16.
Amma kuma yadda talakawa yadda talakawa suke nuna ba wai dan suna so ba ne ko?
16. Tsaya Zan kai ki. 16 aka yi ana mulki, amma wannan takwas ɗin sun fi 16 nan zafi ga talaka.
Anya.
Saboda rashin tsaro ne.
Dalilin kenan. A rashin tsaro wancan ma an yi.
To amma idan ka duba misali kamar kafin ita ma wannan jam'iyyar ta karɓa akan tsaron dai ta yi nata kamfen din, kuma saboda matsalar tsaron dai, saboda matsalar Boko Haram aka samu ita ma wannan din ta haye ta shige. To still kuma dai za a iya cewa bata canza zani ba.
Ta canza zani. Can akwai matsalar rashin tsaro ko? Nan ma akwai matsalar rashin tsaro. Kaga an tashi ɗaya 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 da ɗaya, one one kenan ko? To sai muka zo wurin matsalar rayuwa. Eh, matsalar rayuwa, duk wanda ke Najeriya ya san matsalar PDP ba ta kai haka ba, ta matsalar rayuwa na abun da za ka ci. Wannan kawai ta isa wanda ke PDP ya kamfen. Saboda ni in ni ne na rihe boda, ban buɗe ta.
To.
Don ba ta da amfanin buɗewa a yanzu.
Wai dan siyasa ta zo a buɗe boda, duk talakan da ke Najeriya ya gama shan wuya, ya san cewa wannan buɗe boda an yi ne dan siyasa ta zo.
Me ake sa ran shigowa da shi kenan tunda
A'a, an buɗe ne don abubuwa su sauka, su yi wasu abu. To kuma yanzu yawa, to kuma yanzu ai it's too late.
saboda siyasa to
Ai yanzu abubuwa sun riga sun ƙure, wanda yanzu wannan boda da aka buɗe, ni a gani na har a yi zaɓe ban tunanin abin da ake so a samu zai samu. So da tun da kake baka taɓa jin an ce PDP tarihi, jam'iyyar PDP na mulki kuma tarihi boda an shekara ɗaya ba a shigo da wani abu. Sannan duk inda aka ce ma boda na rihe, dole kayan masarufi su tsada. Dalili kuwa, ni ina kawo kaya, kai baka kawowa. Ni ke shigo da kaya, kai kana zanne da kuɗinka a hannu. In na zo sai yadda na ga dama zan siyar. Amma in boda na buɗe, na shigo da su, ka shigo da su, ƙoƙari na in yi sauƙi in siyar dan in je in ƙaru, kai ma haka. To dole ne shi talaka ya ji daɗi. Kuma yanzu talakan Najeriya abu guda yake buƙata a taimake shi da shi.
Me?
Abu guda zuwa biyu, I mean, sorry. Na ɗaya, ya samu zaman lafiya.
Tsaro kenan.
Tsaro. Na biyu, ya samu sauƙin rayuwa. Wannan duk abun da kai ma talaka, in ba wannan kai mai ba, kayi shi ya yi tahi kawai.
Eh to, za a iya cewa APC ƙarƙashin shugaba Buhari ta taka rawa sosai wajen yaƙi da cin hanci da rashawa fiye da a gwamnatin baya.
Shiyasa ake ganin abubuwan ba sa baje-baje.
Idan za a faɗi abin nan.
To gaskiya ne. To wannan kai ka faɗi ta, ba ni ba. Ni wadda zan faɗi cewa ba ta yi aiki da yaƙi da cin hanci da rashawa ba, ta dai kamar addabi wa'anda take ganin za ta iya damu. Amma babu inda aka samu matsala a ce a cikin fadar gwamnati, ko ba haka ba? Yanzu ai akwai labaran da aka ce accountant general, ko? Misali, akwai accountant general wanda yanzu haka yana hannun EFCC. To iyaka yaƙi da cin hanci kau ta gama shi a cikin jikinta. To yanzu ai abu guda ya rage, ko ba haka ba? A ce irin sauran manya-manyan su ma da an riƙe su.
Wato yanzu kamar kana son ka ce ita APC tana badakalar ta a ɓoye ne, yayin da ita kuma na PDP za a yi cewa ya fito a bayyane ne. Shine bambancin ko yaya?
In har tana yaƙi da cin hanci da rashawa, shi wanda ke jikinta habba zai yadda ya tafka wata ɓannar da za a ce yau ga hannun EFCC ba, saboda ya ga wa'anda ke nesa ma an takalo su, balle shi da ke kusa. To yau an waye gari kowa ya san, duk da bamu cikin system ɗin nan, kana gefe, amma za ka ga wasu abubuwa da ke faruwa. Lokacin da shugaban ƙasa ya ansa wannan mulkin, duk wani babba da bai da gaskiya a ƙasar nan hankalin shi ya tashi. Kowa ya san wasu suna ma niyyar barin ƙasar ne, domin sun san cewa za a bincike su, za a ansa abu. Na ɗaya, an bincike wasu, an ansa duke, talakan Najeriya bai san inda ta nuha ba, don bai benefiting da ba. Sannan a yanda ake ansa abubuwan haƙon ma abin masu.
To.
Yi in ka auna yau, in mutum ɗaya yana da dukiya, sai aka samu sama da mutum nawa yana ci ƙarƙashin shi, an kama shi. Yanzu kamar irin Samba da suke har mu mance da labarin shi. Ko ba gane ba? To a cikin ita wannan tahiyya, in an ce yau suke yaƙi da cin hanci da rashawa, to ashe suke kuma cin hanci da rashawa, tunda yanzu ga wannan an samu dumu-dumu ana kan binciken shi, kuma wanda EFCC nan ta bayyana cewa ta sha gayyata shi ko akan yanzu ya kare kan shi, bai zo ba, har ta kai ga zuwa gidan shi ta ɗauko shi domin ta tuhume shi. To kaga wannan wani abu ne wanda yanzu wannan bai ma kamata su ce suna yaƙi da cin hanci da rashawa ba, kawai su dai ɗauko wani labarin wanda talaka zai iya gamsuwa da shi, ba wannan ba.
Na'am, yaya kake fatan ita wannan wato takara na PDP ta kasance, duk da cewa ta bar ƙofa a buɗe, ɗan kudu da ɗan arewa zai iya takara, babu wato rabon mukami ko abin da ake cewa karɓa-karɓa. Amma ta ina kake ganin cewa shugaban ƙasan nan idan ya fito za ku ba mara kunya?
Eh to, ka san kamar yadda nake gaya ma, shi wannan barin ƙofa buɗe kamar wani abu ne na ka ba kowa dama, don baka san bai wanda Allah ya ma wani ba. In ko sannan baka san mulkin nan wa hannun wa yake ba, ko ba haka ba? A rayuwa in har ka ba kowa dama ya nema, in bai samu ba ya san daga Allah ne. In ma ya yi zargi, wannan kan shi ya zarga. Amma nuna cewa karɓa karɓa, dole a samu matsala. Sannan ko da aka ba kowa daman nan, yanzu za mu yi maganin da kai kuma insha Allah haka za ta kasance. Ba lallai ba ne wai mulkin PDP ya je kudu, ba lallai ba ne. Sannan kowa ya san arewa ita ke da ƙuri'u, kuma ita ke zuba ƙuri'u, kuma a shirye take da ta zuba ma PDP nan ƙuri'u. Zaben da aka yi na 2019, da mi aka tsere mata?
Ai ba da wasu ƙuri'u ba ne wanda za a ce Eh, na 2019.
2019.
Ai ba da wasu manyan ƙuri'u ba ne kamar yadda aka yi na 2015. Ai ba an tsere ba. To yanzu in ka auna a PDP, inda za ka ƙara sa hope, wanda ke CPC, wanda ke PDP, wanda ke ANPP, wanda ke duk wata jam'iyya suka dawo suka yi alliance, suka haɗu suka APC a 2015. Aka ce a yi abu guda don a canja gwamnati. To an canja gwamnatin nan, yanzu kuma sai aka gano abin da ake so a cimmawa ba a cimma shi ba. Sai wasu suka yi ta komawa gidajen su, wasu suka ɗauko wata jam'iyya, kamar irin Kwankwaso ma kaga tuntuna ya ware, irin jihar Zamfara wasu sun hita, ko ba haka ba? To yanzu ka bari a primary election ka ga su nawa za su tsaya.
A APC.
Eh, ai dole ne sai an samu wasu sun fita.
Kamar yadda za su fita a PDP ma.
Eh, za su fita, amma ni ina da yaƙinin in Allah ya da wanda za su yi ta APC sai sun hina PDP yawa.
To muna godiya ƙwarai da wannan tattaunawa. Saboda lokaci ya mana halinsa, na so da mun kutsa sosai har batun maganar zaɓen fidda gwani da ita hukumar INEC ta saka wato jadawali na wato abin, amma babu isasshen lokaci. Da haka muna godiya bisa ga wannan lokaci. Watakila nan gaba za mu zo mu tattauna wannan matsala.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Talata kenan. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma bakon namu ne wato Honorable Shamsu Lawali Bilbis, wanda muka tattauna akan maudu'in da ya shafi wato dambarwar sauyin sheka da kuma wato sauran batutuwa da suka shafi matasa. Sannan kuma a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida Kaftan TV Hausa, muke cewa mu yi ne lafiya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.